A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, ƙoƙarin lalubo hanyar magance matsalar samun yaran da ba sa zuwa makaranta a Najeriya na ci gaba da zama wani babban ƙalubale, inda aka kiyasta kimanin yara miliyan 20 da ba sa zuwa makaranta a ƙasar. Yayin da takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta sanya wa Nijar bayan juyin mulki a ƙasar ke ƙara tsananta matsalar abinci a ƙasar, hukumomi sun tashi tsaye wajen bunƙasa noman rani don wadata ƙasar da abinci. Sannan yayin da aka ware watan Oktoba domin wayar da kan mutane a game da cutar sankarar mama, muna ɗauke da rahoto a game da yadda sankarar mama ta zama kan gaba a cikin nau'ikan sankara da mata a Najeriya ke fama da su. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Za mu faro shirin ne na yau daga Najeriya, inda ƙoƙarin lalubo hanyar magance matsalar samun yaran da ba sa zuwa makaranta ke ci gaba da ƙaruwa, inda ya zama wani babban ƙalubale. Kimanin yara miliyan 20 ne aka kiyasta ba sa zuwa makaranta a ƙasar. Wani lamari da ƙwararru suka ta'allakawa akan matsalolin al'adu da tattalin arziki da kuma rashin makarantu na ƙwarai. Ga fassarar rahoton Gibson Emeka daga Abuja.
Joshua Gideon shine shugaban wata makarantar firamare a yankin Arasabo da ke tsakiyar arewacin Najeriya. Ya ce yara da dama a nan na son samun ilimi, amma da dama daga cikinsu ba sa iya sayan littattafai da sauran kayan makaranta. Gideon ya ce rashin zuwan irin waɗannan yara makaranta babban tashin hankali ne ga ƙasa.
The basic education which is
Ɗimbin yawan yaran da ke talla da gararan barbara a kan titunan Najeriya alama ce da ke nuna irin girman ƙalubalen matsalar.
In the community.
Duk da cewa ilimin firamare kyauta ne kuma dole ne a Najeriya, Hukumar Kula da Ilimi, Al'adu da Kimiyya ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNESCO ta ƙiyasta cewa a bara kimanin yara miliyan 20 'yan shekaru 5 zuwa 14 ba sa zuwa makaranta. Gideon ya ce ɗaya daga cikin matsalolin shine rashin makarantu.
We don't have enough chairs for these children.
Ba mu da isassun kujerun da irin waɗannan yara za su zauna har su yi karatu kamar yadda ya kamata. Babu kyakkyawan yanayi a nan. Muna buƙatar gine-gine. Kana iya ganin yadda gininmu ya lalace. Shi ma wani malami James Rotimi ya ce al'ada da yanayin tattalin arziki na ɗaya daga cikin dalilan da ke hana yara zuwa makaranta.
There are places where
Akwai wuraren da 'ya'ya mata ba sa zuwa makaranta, ko kuma a ce 'ya'ya mata kamata ya yi su yi wato a yi musu aure tun suna ƙanana. Wato a wasu wuraren kuma tashin hankali kamar inda ake da matsalar Boko Haram, mutane duk sun tarwatse. Sannan ga dalilan tattalin arziki, mutane da dama sai sun fita sun yi aiki tun da ƙuruciyarsu domin tallafa ma iyali.
To help and support the family.
Hukumar kula da bayar da ilimin farko ta gwamnatin Najeriya ta ce ƙasar na buƙatar gina sabbin makarantu har 20,000 da azuzuwa kusan miliyan domin ɗaukar yara da ba sa zuwa makaranta. Rotimi na da imanin burin na gwamnati abu ne da mawuyaci ya tabbata.
Where we are today.
Da kamar wuya a ce za a cimma wannan burin, duba da inda ake a yau. Idan ka dubi irin kasan da ilimi ke samu a shekaru da dama, a shekarar 2016 naira tiriliyan 3 aka ware wa ilimi, wato kimanin kashi 8.4 daga cikin ɗari na kasafin ƙasa. Amma ya zuwa shekara ta 2022 kasafin da aka ware wa ilimi ya yi ƙasa warwas zuwa kashi 5.4 daga cikin ɗari. Ganin cewa kashi 42 daga cikin ɗari na al'ummar Najeriya a yanzu 'yan ƙasa da shekaru 15 ne, Rotimi ya ce ƙasar na buƙatar nemo hanyoyin samun kuɗin da za ta bunƙasa samar da ilimin farko da shi.
There should be an intentional
Ya kamata a yi huɓasan domin shigo da masu zuba jari daga waje domin zuba jari a ɓangaren ilimi. Wajibi ne kuma a sassauta batun haraji domin janyo ra'ayin masu zuba jari daga ɓangarori masu zaman kansu. Yin hakan na da mahimmancin gaske. Alabashi sai a shigo da sauran al'ummomi. A rubuce bisa takarda a iya cewa Najeriya na da manufofin ilimi masu nagarta. To amma ƙwararru a harkar ilimi sun ce aiwatar da irin waɗannan manufofi shi ke da tafiyar hawainiya da ma rashin daidaito.
Inda suka nuna buƙatar hanzarta ganin an sa yara a makaranta.
A arewacin Najeriya, ana ci gaba da samar da sabbin rundunoni na mutanen gari da za su riƙa taimakawa jami'an tsaro wajen yaƙi da matsalar tsaro da yankin ke fuskanta. A wata hira da Halima Abdulra'uf, gwamnan jihar Katsina wacce kwanan nan ta kafa rundunar tsaro ta mutanen gari, duk ɗaya ce jihar ta ɗauki matakin ne don yaƙi da 'yan fashin daji da kuma matsalar sace ɗalibai a makarantu.
Ziyarci duka shugabannin tsaro na ƙasar nan, na 'yan sanda, na sojoji da sauran shugabannin tsaro. Mun shaida musu aniyanmu ta mu kafa irin wannan runduna da neman haɗin kansu gudanar da ayyukansu. Kuma alhamdulillahi, tun da muka fara har muka zo ƙarshen lokacin da muka gabatar da su, duk tsare-tsaren da aka yi tun daga ɗaukar su har ya zuwa training ɗinsu har ya zuwa yaye su, duk da jami'an tsaron nan muka yi su. Sojoji sun ba mu haɗin kai, 'yan sanda sun ba mu haɗin kai, 'yan civil defense sun ba mu haɗin kai. Sun turo ma'aikatansu, tare aka auna wa'annan mutanen aka ɗauke su. An kawo hukuma ta NDLEA wanda suka jaraba su kan maganar shaye-shaye. So duk wa'annan abubuwan an yi su bisa tsari. Yanzu haka da muka ƙaddamar da su, duk kayan aikinsu da za su yi amfani da su an damƙa su a kan wurin DPO na wannan ƙaramar hukuma. So tare suke yi joint operation. Kamar abin da ma na samu wanda ya burge ni shine jami'an tsaron sun fi mu farin ciki, 'yan sanda da sojoji, domin yaran nan abokan aiki ne wa'anda za su haɗu da su domin su gudanar da ayyukan da aka sa su kamar yadda doka ta tanada.
Ganin irin ƙoƙarin da kuke yi a wajen magance tsaro, kuma wannan matsalar ana fama ne a arewa maso yamma gaba ɗaya. Baya ga matakan cikin gida da kuke ɗauka kamar ƙaddamar da irin wannan rundunar tsaro, akwai wani shiri na bai ɗaya da kuke ƙoƙarin yi tsakaninku da saura gwamnatocin arewa maso yamma?
An samu haɗin kai don gwamnonin nan na arewa duk sun zo Katsina, wasu ma nan suka kwana. Kuma bayan mun gama taron nan mun sake meeting. Kuma tun kafin ma a yi taron, wasu gwamnoni sun nemi goyon bayanmu da kuma sharing information, yadda za mu riƙa tattara bayanai tsakaninmu. Kuma gwamnan Zamfara tuntuni ya nemi irin tsarin da muka yi, mun bashi, shi ma yana haɗawa da irin nashi tsarin da doka. Yanzu maganar da ake har ya ƙaddamar da dokar shi, 'yan majalisa sun yi passing ɗinta. Sokoto ya naɗa kwamiti, sun zo Katsina, sun fahimci me muka yi kuma sun tafi suna aiki. Sauran gwamnoni irin na Kebbi, na Jigawa, Kano, Kaduna ma yanzu na ga kamar suna training ɗin 'yan sa kan nan. So ina ganin idan muka haɗu, ka taro nan na taro nan, ka taro nan na taro nan, to insha Allahu dukkanmu kuma haɗin kan da muke samu yanzu gaskiya abu ne na gode ma Allah. Kuma irin yadda muke yin abubuwanmu tsakani da Allah, ina ganin in muka ɗore a haka, jiha ƙasashenmu na arewa maso yamma za su hau bisa turba ta tattalin arziki da zaman lafiya.
Yayin da takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta sanya wa Nijar bayan juyin mulki a ƙasar ke ƙara tsananta matsalar abinci a ƙasar, hukumomi tare da haɗin gwiwar ƙungiyar agaji ta Swiss Aid suna ƙoƙarin ƙarfafa samar da wadataccen abinci a ƙasar ta hanyar bunƙasa noman rani. Yusuf Abdullahi ya aiko mana da wannan rahoton daga Yamai.
Kashi 80 a cikin 100 na al'ummar jamhuriyar Nijar na dogara ne da noma da kiwo wajen samun abinci da kuma kuɗaɗen gudanar da harkokinsu na yau da kullum. To sai da 'yan shekarun nan fannin na noma na fuskantar babban koma baya sakamakon canjin yanayi, musamman ma idan aka yi la'akari da cewa akasarin manoman jamhuriyar Nijar sun fi dogara ne da noman damina. A ƙoƙarinta na ganin ta tallafa wa manoman jamhuriyar Nijar domin wadata ƙasar da abinci a kowane lokaci maimakon dogara da noman damina kawai, Ƙungiyar nan ta agaji ta ƙasa da ƙasa da ake kira Swiss Aid ta bullo da wani tsari na bunƙasa noman rani a wasu yankunan ƙasar, musamman ma yankin Dosso da kuma Tillaberi, ta hanyar tallafawa manoman ranin da iri na zamani da kayayyakin aiki, tare da shirya kasuwannin baje koli na nuna wa al'umma irin abincin da ake iya noma a jamhuriyar Nijar da kuma yadda za a iya sarrafa shi. A nan muna a wani gari da ake kira Kure da ke cikin yankin Tillaberi a yammacin jamhuriyar Nijar, Inda ake gudanar da irin wannan baje kolin, wanda a ƙarshen sa ƙungiyar ta SWISSAID ta ƙaddamar da wani tsari na tallafawa manoman wannan garin su kimanin 6,000 da iri na zamani da kuma kayayyakin aiki. Manoman da suka halarci wannan baje kolin sun bayyana tasirin da wannan taimakon zai yi wajen haɓaka noman rani a wannan garin. Sannan sun ƙara da cewa wannan taimakon wata hanya ce da za ta kai ga Jamhuriyar Nijar iya dogara da kanta a fannin abinci, maimakon ci gaba da dogara da abincin da ake shigowa da shi daga waje.
Mu wagga abu da an kai na rufe boda ya ba mu darasi sosai, saboda yanzu ina ganin ba mu kaɗai ba nan, har mahukuntan mu duka sun san da lalle noma ya kamata mu bashi mahimmanci. Kuma in Allah yarda za mu shiga ɗungurungum yanzu da mu da duka makarrobin mu, saboda mu shiga bincike, mu shiga yanayi na vraiment ceto al'umman mu, saboda gobe babu wani da zai hitowa daga wani wuri furku ya ce muna ai ko an rufe boda ba mu iya ci da kanmu. Yanzu mun samu darasi sosai fisbillah bisa kan wannan fanni.
A ɗaya ɓangare kuma an faɗakar da manoman sabon salon noman da ya kamata su yi amfani da shi a wannan lokaci na canjin yanayi.
Kasan mun saba haƙi, shinkafa, dawa. Waɗannan abubuwa canja yanayin da ya sa ba ko ina ne ana iya same ta ba. To me akwai waɗansu abubuwa waɗanda suna iya shiga wannan wuri. Ka gani in baka samu haƙi ba, inda haƙin bai na, in ruwa yana nan, kana iya kai pomme de terre, kana iya kai wake.
Kawar da matsalar ruwa ita kaɗai ce hanyar da za ta baiwa manoman rani damar bunƙasa aikinsu da suke yi da kuma ƙara samun kuɗaɗen kashewa.
Kimanin dai manoma rani 11,000 ne na yankin Dosso da kuma Tillaberi za su ci moriyar wannan tallafin na musamman wajen ƙungiyar ta agaji ta ƙasa da ƙasa ta SWISSAID a ƙarshen tsarin na wadata Nijar da abinci. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
Madalla masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. A akasarin safiya dubban masunta a Ghana suna zuwa gabar tekun Atlantika a ƙasar domin kamun ɗan sauran kifin da ya rage a yankin. Yawan kamun kifi da ya wuce kima da masunta a ƙasar da kuma masu kamun kifi 'yan ƙasar China ke yi ya sa adadin kifi da ake da shi a yankin yana gab da ƙarewa. Lamarin da ya sa gwamnati ɗaukan matakai na ganin yawan kifayen ya ƙaru. Ga fassarar rahoton Steve Baragona.
An sake wayar gari ana hada-hadar kifi a tashar kamun kifi ta Tema da ke wajen Accra, babban birnin Ghana. Masunta irin su Yasser Arafat Ali sun ce wannan shekarar ita ce mafi muni cikin jerin shekaru masu yawa da suka fuskanci ƙalubalen kamun kifi.
What we have seen this year is
Abin da muka gani a bana ya sha bamban da duk sauran shekaru. Duk da cewa mun fara ganin matsalolin kimanin shekaru 15 zuwa 20 a baya, wannan shekarar ta kasance mafi muni. Ɗan kifin da al'ummar Ghana ke tunƙaho da shi a abincinsu yanzu yana nema ya gagara.
If care is not taken, the
Idan ba a mai da hankali ba, to tabbas sana'ar kamun kifi za ta durƙushe. A haƙiƙanin gaskiya ma tana gab da durƙushewa.
Nana Jojo Solomon shine shugaban ƙungiyar masu kamun kifi da kwale-kwale ta Ghana, ƙungiyar da ke wakiltar masu sana'ar kamun kifi. Ya ce sun san cewa sana'arsu da hanyar samun kuɗinsu na tattare da haɗari. A saboda haka, muna marhaban da sabbin matakan gwamnati.
I think government is now focusing.
Ina gani yanzu gwamnati tana mai da hankali kan masana'antar ba kamar a shekarun baya da aka yi watsi da ita gaba ɗaya ba.
It comes back to so many canoes.
Zancen dai bai wuce yadda kwale-kwale masu yawa ke neman kifaye marasa yawa da ake da su yanzu. Wannan shine ƙalubalen da muke ƙoƙarin magancewa. Richard Yabowa shine shugaban fannin aiwatar da matakai a hukumar harkokin kifi ta Ghana. Ya ce gwamnati na rufe tashoshin jiragen ruwa tsawon wata guda a kowace shekara domin taimakawa wajen haɓaka yawan kifin. Kuma a kwanan nan an takaita yawan kwale-kwalen kamun kifi da za a amince da su a wurin.
Too much of everything is bad. So
Komai yayi yawa ya ɓaci. A saboda haka, matakin da gwamnati ta ɗauka na takaita yawan kwale-kwale a wurin ya yi daidai. Masunta irin su Ashti Ishmael sun yaba da matakin, amma sun ce babban matsalar ita ce kamun kifi ba bisa ka'ida ba da jiragen ruwan 'yan China ke yi.
Even if we are reducing
Duk da an rage yawan kwale-kwalen kamun kifi a wurin, in har jiragen ruwan kamun kifi na ci gaba da yin abin da suke yi, babu ma'ana. Yabowa ya ce, shi yasa za a samar da wata na'urar lantarki da za ta sa ido kan jiragen ruwan nan ba da jimawa ba.
All the vessels that will be given license.
Duk waɗannan jiragen ruwan da za a ba lasisin kamun kifi, dukansu za a sanya musu na'urar ɗaukar bidiyo. Ku yarda da ni kan cewa ba za ka iya ɓoyewa na'urar ɗaukar bidiyo ba idan aka kama ka kana kamun kifi ba bisa ƙa'ida ba. Sai dai ya ce ƙananan masunta su ma suna da tasa matsalar.
Some of them we hear they are also using dynamite.
Wasu daga cikinsu mun samu labarin suna amfani da nakiya. Wasunsu ma a kwanan nan mun ji cewa sun yi amfani da sabulun wanki wajen kamun kifi. Don haka idan ka duba yawan jiragen ruwan da muke da su, kama daga masu sana'ar kamun kifi zuwa masana'antar, dukansu suna da rawar da za su taka wajen magance matsalar. Akwai kyakkyawan fatan cewa matakan da gwamnati ta ɗauka na taimakawa wajen barin kifayen su yaɗu, amma zai ɗauki shekaru da yawa kafin a san ko da buƙatar ɗaukar ƙarin matakai. Hakan na nufin ƙarin shekaru masu cike da ƙalubale ga masuntan Ghana.
Watan Oktoba wata ne da aka ware domin wayar da kan mutane a game da cutar sankarar mama. Cutar wacce ita ce ke kan gaba a cikin nau'ikan sankara a tsakanin mata a duniya, tana ci gaba da karuwa a Najeriya, kuma yanzu haka sankarar mama ita ce kashi 23 cikin 100 na dukkan sabbin cututtukan sankara da ake samu a ƙasar. Ga fassarar rahoton Gilbert Tamba daga Abuja.
Favour Etuke na ɗaya daga cikin dubban mata da aka gano suna ɗauke da cutar sankarar mama a bana. A watan Yulin shekarar 2029 ta gano wani gululu a kan ƙirjinta wanda likitoci suka duba suka shaida ba shi da cutarwa. Abin da ya faru da Etuke game da ciwon daji ya nuna irin ƙalubalen da marasa lafiya a ƙasashen Afirka irin su Najeriya ke fuskanta. A yau tana cikin waɗanda suka warke daga sankarar mama.
Though I had to lose both
Duk da cewa na rasa nonuwa na biyu saboda an yi min aikin nonon sau biyu ne, amma tun daga maganin da aka yi min na ƙarshe zuwa yanzu ina cikin ƙoshin lafiya. Duk gwaje-gwajen da ake min suna fitowa da kyakkyawan sakamako, ko da yake har yanzu akwai ƙalubalen tunani domin yakan ɗauki ɗan lokaci kafin ku yarda da gaske cewa abin ya tafi gaba ɗaya.
I'm getting there. I'm getting there.
Ba kamar Etuke da ta yi sa'a ba, dubban mata a Najeriya ba sa samun irin wannan dama ta warkewa daga cutar kansar nono. Rashin gano cutar da wuri yana ƙara yaɗuwar cutar a ƙasar.
Most of the patients are not aware of what's happening to them.
Yawancin marasa lafiya ba sa sanin abin da ke faruwa da su, don haka ana gano shi a makare. Kuma yawancin marasa lafiya ba su da inshorar lafiya. A sashen cututtukan daji na asibitin ƙasa da ke Abuja, masu fama da cutar kansar nono suna zuwa kwana 3 a mako. Aƙalla marasa lafiya 40 zuwa 45 akan duba su a asibitin a kullum.
Hadiza Kizito na ɗaya daga cikinsu.
Breaking the news to me was devastating.
Samun labarin lamarin ya ɗaga min hankali, wanda ya zama hakan ga kowa da aka gano ciwon daji a jikinsu. Alƙalaman gwamnati sun nuna cewa cutar kansar nono ce ta fi ƙamari a Najeriya a yanzu. Ƙungiyar yaƙi da sankarar mama ta Breast Imaging Society of Nigeria na fatan magance wannan ƙalubalen.
Basically, what we do is to create that awareness.
Ainihin abin da muke yi shine na wayar da kan jama'a don sanin cewa sankarar nono tana nan, kuma mu koya masu yadda za mu iya kawar da ciwon da kuma yadda za mu iya gano shi da wuri. Domin mun yi imani kuma mun san cewa ganowa da wuri yana ceton rai. Alƙalamu sun nuna cewa yawancin masu fama da cutar kansar nono a Najeriya mata ne da suka kusan daina al'ada, su ne ke kamuwa da cutar da ta riga ta yi nisa a jikinsu. Kuma a tsakanin mata masu shekaru 40 zuwa 49, ɗaya cikin huɗu na ciwon daji da ba a gano shi a lokacin ɗaukan hoton nono.
Har yanzu China ita ce ke kan gaba a cikin ƙasashen da Kenya ke shigo da kaya daga wajensu, inda kimanin kashi 20 cikin 100 na kayan da ake shigarwa Kenya daga waje suke fitowa daga China. Masu masana'antu da dama a ƙasar suna kukan cewa shigo da kaya daga China yana mayar da harkokinsu baya sosai. Ga fassarar rahoton Juma Majanga daga Nairobi.
Kasuwar Kamukunji da ke Nairobi cike take da kayayyakin da ake shigowa da su daga waje. Kiristin Jerry 'yar kasuwa ce a nan kuma jami'ar ƙungiyar 'yan kasuwa masu shigo da kaya a Nairobi.
But the raw materials from China.
Ta ce babban abin da ke sayo kayayyakin ƙasar China shine ƙarancin farashi.
Ukilinganisha hiyo na China.
Idan aka kwanta farashin shigo da kayayyaki na ƙasar China da kayayyakin da ake kera a cikin gida, abin da China ke shigo da su ya fi sauƙi. Don haka, a matsayina na ɗan kasuwa, ina neman inda ya fi arha domin in sayar da riba. Moses Wachira abokin ciniki na Jerry ya yi na'am da ra'ayin Njeri.
Za kutengezewa Kenya mara nyingine
Kayayyakin 'yan Kenya suna da tsada, wani lokaci muna sayan su lokacin da ba mu da madadi, amma yana da tsada sosai. Mun fi son kayayyakin China. A farkon wannan shekara, ƙananan 'yan kasuwa a birnin Nairobi sun gudanar da zanga-zanga a birnin domin nuna ƙorafin rashin adalci da takwarorinsu na ƙasar China ke yi. Jerry ta ce 'yan kasuwan China suna shiga gonarsu.
Sasa mwenye kiwanda akitoka
Idan mai kaya ya fito daga China ya fara sayar da kayayyakinsa a Kenya, hakan na nufin za a kore mu 'yan kasuwar Kenya daga kasuwanci. Ƙasar China ita ce kan gaba wajen shigo da kayayyaki ƙasar Kenya, wanda ya kai kashi 20.5 cikin ɗari na jimlar kayayyakin da ake shigowa da su ƙasar, a cewar ofishin ƙididdiga na ƙasar. Masana'antun ƙasar Kenya sun ce yawan kayayyakin da ake shigowa da su daga waje na daƙushe masana'antun cikin gida. Suna son gwamnati ta samar da matakan kare kasuwancinsu gami da rage haraji don rage farashin masana'antu. Anthony Mwangi shine babban jami'in gudanarwa na ƙungiyar masu masana'antu ta Kenya.
We have so many agencies.
Muna da hukumomi masu yawa, hukumomin kula da hukumomin gwamnati waɗanda ke haɗa hannu a cikin abin da muke yi. Ta yaya za mu tabbatar da cewa akwai haɗin kai? Ta yaya za mu tabbatar da cewa ba a zo ba? Ta yaya za mu tabbatar da cewa majalisar dokoki da duk dokokin da za su zo da manufofin da za su fito, a zahiri za a ci gaba da samar da kayayyaki, ba wai don ƙarfafa shigo da kayayyaki da kuma amfani da su ba? An daɗe ana tafka muhawara kan ingancin kayayyakin ƙasar China masu arha a kasuwannin ƙasar Kenya, inda da yawa ke nuna shakku kan ingancinsu. Kuma duk da tarin arha da kayayyakin ƙasar China a halin yanzu, Mwangi ya ce nan da shekaru 25 masu zuwa Afirka za ta kasance a sahun gaba a dukkan nau'ikan masana'antu.
Africa will have the largest workforce.
Afirka za ta kasance mafi yawan ma'aikata. Afirka tana cikin wurare masu zafi, ta yadda za mu samu damar samun makamashin hasken rana. Afirka na da damar samun albarkatu masu sabuntuwa. Idan ka je kogin Congo da sauran da ke can, Afirka za ta samu kashi 50 cikin 100 na ƙasar noma. Ana yi wa Afirka fatan samun gaba mai kyau. Sai dai Mwangi ya kuma ce dole ne ƙasashen Afirka su inganta zamani da sabunta masana'antunsu.
Don yin gogayya da manyan ƙasashen duniya kamar ƙasar China, da kuma sanin irin ƙarfin da suke da shi a matsayin cibiyar masana'antu ta duniya.
Philip Obaji ɗan Najeriya ne a wanda ya shafe shekara da shekaru yana bincike a game da ayyukan sojojin hayar Rasha na ƙungiyar Wagner a Afirka. Wannan dai wani aiki ne mai tattare da ƙalubale. Christina Caicedo Smith ta haɗa mana wannan rahoton.
Philip Obaji ɗan jarida ne kuma ɗan Najeriya wanda ya kwashe shekaru yana bincike akan ayyukan ƙungiyar mayaƙan sa-kai na Wagner a Afirka, wani aikin da ke tattare da ƙalubaloli. A matsayinsa na ɗan jarida mai binciken ƙwaƙwaf, Philip Obaji ya yi rahotanni a game da ƙungiyoyi da dama cikin shekarun da ya kwashe yana aiki, waɗanda suka haɗa da ƙungiyoyin masu tsatsauran ra'ayi, masu safarar mutane da take haƙƙin bil'adama. Sai dai cikin duk ayyukan da ya yi, labari ɗaya da ya ɗau hankalin wannan ɗan jaridan da ke aiki da Daily Beast shine labarin ayyukan ƙungiyar sojojin hayar Rasha na Wagner a Afirka.
And even with the death of its founder, Yevgeny Prigozhin.
Ya ce, duk da mutuwar jagoran ƙungiyar Yevgeny Prigozhin, akwai abubuwa da dama da wannan ƙungiyar ke yi da ba mu taɓa yin rahoto a kansu ba wanda ya dace duniya ta sani. Obaji zai ci gaba da bincike kan ayyukan ƙungiyar mayaƙan ƙarƙashin wani shirin horar da 'yan jarida na Jim Hogg Reporting Fellowship, wanda cibiyar 'yan jarida na ƙasa da ƙasa wato International Center for Journalists ko kuma ICFJ a taƙaice take ɗaukar nauyinsa. ICFJ ta karrama Obaji da sauran 'yan jarida kamar shi a birnin Washington a ƙarshen watan Satumba.
So these journalists have different
Fasahohin da waɗannan 'yan jaridan suke amfani da shi wajen ba da labarai masu ƙayatarwar gaske sun bambanta. Galibi suna haɗa rahotanni a game da al'ummomin da ba a faye jin labarinsu ba a kafafen yaɗa labarai. Obaji ya fara sha'awar bibiyar lamarin ƙungiyar Wagner a shekarar 2018 ne, sa'ad da aka kashe wasu 'yan jarida 'yan ƙasar Rasha su uku a hanyar wani ƙauye a ƙasar Afirka ta Tsakiya. 'Yan jaridan suna ƙoƙarin haɗa rahoto akan ayyukan sojojin hayan Rasha a yankin.
And I wanted to really know exactly what this
Philip ya ce, na yi sha'awar sanin takamaiman abin da ƙungiyar take yi a ƙasar. Wannan shine abin da ya fara jan hankalina kan labarinsu. Kuma sai na fahimci cewa a duk sa'ad da na yi tambaya akwai kuma wata tambayar da ya kamata a yi, saboda nakan samu amsar da kan bar gibi a bayanan. Ƙungiyar sa-kai ta Reporters Without Borders mai bibiyar lamuran 'yancin 'yan jarida ta bayyana ƙasar Afirka ta Tsakiya a matsayin wani wuri mai tattare da haɗari ga 'yan jarida, inda suke fuskantar barazana kuma ake zaluntar su. Sannan suke fuskantar matsin lamba daga ɓangarorin ƙungiyoyin mayaƙan da hukumomin gwamnati.
That coverage is hardly there in the country because of fear.
Philip ya ce, kusan za a iya cewa ba a ba da labarin abin da ke faruwa a ƙasar don gudun abin da kaje ya dawo. Yayin da 'yan jarida da dama suke tsoron haɗa rahoto kan manyan labarai, sannan a wani ɓangaren kuma mutane suna tsoron yin bayani. Yin rahotanni game da ƙungiyoyi kamar Wagner yana da matuƙar wahala. Saboda haka shirin horar da 'yan jarida kamar wanda Obaji ya samu kan iya taimakawa 'yan jarida wajen yin rahoto kan labarai masu sarƙaƙiya. Alison Grossman, darakta ce a ƙungiyar ICFJ.
It is a really interconnected and global society.
Ƙungiyar tana da dangantaka da ƙungiyoyi a faɗin duniya. Sannan abin da ya faru a Afirka ko kudancin Amurka yana tasiri akan irin matakin da za mu ɗauka da kuma irin lamarin da za mu ba da goyon baya a kai da yadda za mu so mu ci gaba da aiki a matsayinmu na al'ummar duniya.
Masu kallon mu a nan kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.